Kana maganar tahajjud ba tarawih ba. Tahajjud ai a gida ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai mata su yi sallah cikin gidajensu, can cikin ɗakin ma yafi su yi sallah masallacin Annabi. Saboda haka nan muna da labarai na abubuwan da suke faruwa, wasu masallatan ma an kulle su saboda. Alhamdulillahi, sunana Muhammad Usman Lere, ɗaya daga cikin masu wa'azin addinin Musulunci. To alhamdulillahi, watan Ramadana wata ne wanda wato cikin watannin nan gaba ɗaya ita ce wacce tafi. To gaba ɗayanta tana da falala, goman farko, goman tsakiya da goman ƙarshe. To goman farko rahama ne ciki, sannan kuma goma ta tsakiya wato gafara ce, Allah yana gafarta wa bayi. Sannan goman ƙarshen nan da kai tambaya a kai, to nan Allah yana ‘yanta bayi ne ya mai da su yan aljanna. An ce sitti mi'ati alfi ataqin minan nari in aljanna. To Allah yana ‘yanta mutane daga wato abin da suke ya dace da su shiga wuta, sai Allah ya mai da su yan aljanna. To kaga akwai falala. Sannan har yanzu goman ƙarshen nan a ciki ake kirdadon daren Lailatul Qadri. Wato an ce yana witiri na goman ƙarshe, ko ya zamo wato ranar 21 ko 23 ko 27 ko 29. To wannan dare kuma kamar yadda muka sani khairun min alfi shahar, ya fi watanni 1000. Ka ce shekara 80 da wani abu kana ibada, ka dace da wannan daren, to ya fi. Dan ya ce khairun, kaga ya fi kenan, ba wai yana kama ba, a'a ya fi waɗannan darare wato watanni guda 1000 ɗin. To saboda haka kaga akwai falala ciki. To ana son kaga saboda falalan da ke ciki a yi kirdadon wannan dare ɗin, har ma in mutum yana da hali ya shiga ya yi itikafi. A taƙaice kenan. To duk ba zai samu canji daga abin da wato ya saba yin su a goman farko da goman tsakiya ba, sai dai ƙari. Ya ƙara yawaita karatun Alƙur'ani, istighfari, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hailala, yawan nafiloli, daɗa kamewa, daɗa kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da ya kamata wato idan aka je goman ƙarshen nan, wato mutum ya dage don ya kasance cikin waɗanda Allah zai ‘yanta su, wato ya mai da su yan aljanna. Wato itikafi a addinin Musulunci wani irin nau'in ibada ne wanda mutum yake nufin kusantan Ubangiji da ita. Wato mutum yana tattarewa ne ko ya tattara gaba ɗayan shi ya koma masallaci. In ya koma masallacin nan, banda aikin ibada ba abin da zai dinga yi, yana karatun Alƙur'ani, yana hailala, yana istighfar, yana azkar, yana kusantan Ubangiji. To wannan shine itikafi kenan a taƙaice. To lokacin da ake shiga itikafi shine sanda wato rana ya faɗi, ana zai shiga kenan, kaga zai ɗauki azumin da take gaban wannan wato wayewan gari zai same shi cikin masallaci. To idan ya shiga ana yin kwana aƙalla shine kwana ɗaya ga Malikiya, wato daren da ya shiga da kuma wunin da zai yi. Ana yi har kwana 3, ana yi kwana 7, ana yi kuma kwana 9 gaba ɗaya, duk da yadda ya samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tattarewa ya koma masallaci, ƙarshen rayuwar shi yana itikafi, wato yana komawa masallaci gaba ɗaya.
Ya kamata ya yi.
Watan Ramadana ne ake itikafi, itikafi ma a goman ƙarshe. Masallacin da ake itikafi shine masallacin da ake sallolin nan guda biyar har da kuma juma'a. Wato masallaci ne wanda gaba ɗaya duk abin da ya dace ake a masallaci to ana yi a ciki. Ana salloli jam'i guda biyar kuma ana yin sallan juma'a a ciki. To wanda ya dace ya yi itikafi shine mutumin da yake ko da yaro yana yi mustahabbi ne, bai balaga ba. To amma in mutum ya balaga yana da hali abin da zai bar wa iyalansa, kaga wani hannu baka hannu ƙwarya, in ya je shiga itikafi to iyalan shi za su ci.
Kaga wannan ai bai kamata ya je itikafi ba, tunda sai ya fita ya samu abin da iyalan shi za su ci. To idan mutum yana da tanadin abin da zai bar wa iyalansa su ci kuma ya yi guziri ya je masallacin nan, to kaga in yana da hali kuma ya dace da yanayin aikin shi ko ya karɓa hutu, wannan sai ya je ya shiga itikafi don neman yardan Allah subhanahu wataala. To abin da sai ya nisance fita, dan idan ya fita ɗin nan ba wani uzuri, in ba call of nature kamar tafiya bayan gida ba, in ba bayan gida ga masallaci din ko rashin lafiya, kaga sai in fita na larura ne. Amma in ba larura ya fita haka kawai, kaga itikafin ya lalace. Sannan mai itikafi kuma kaga Allah ya ce mutum, wato waɗannan da suka shiga itikafi su ƙaurace wa matansu. Kaga Allah ya halatta wa mutane su sadu da matansu cikin dararen watan Ramadan. To amma mai itikafi shi ba dama ya wannan. In yayi, wato itikafin ya karye, ma'ana in ya fita da uzuri din kuma sai ya bi wajen matarsa, to wannan itikafin shi ya karye, ya lalace. Na'am. A'a, idan tana za ta shiga da tsarki ne, masallaci ne, mace mai al'ada ba ta zama cikin masallaci. To amma yanzu ta shigo sai kuma al'adan nan ya zo, to sai ta fita. In ya ɗauke sai ta dawo, in kuma bai ɗauke ba, kaga ta fita bisa larura har lokacin itikafi ya ƙare, sai insha Allah Allah zai ba ta ladan abin da ta samu kenan. Na'am. Shikenan sai ya wanka ya ci gaba da sha'anin shi na ibada. In na larura ne babu laifi, amma in kawai biyan buƙata ce ta kanshi kashin kanshi wanda ba dole ba ce, kawai dan yawo hira haka, wannan sai itikafin ma ta lalace gaba ɗaya.
To wane irin abubuwan ne suke lalata itikafi?
Shine kamar yadda na gaya maka, fita haka kawai ba tare da wani dalili na wani uzuri mai ƙarfi ba, ko kuma ya yanke niyan itikafin, ko kuma ya je ya sadu da matar shi, to wannan itikafin shi ya lalace. To sallan tarawih, in an ce tarawih wasu nafiloli ne da ake yin su bayan sallan isha. To tahajjud kuma sallah ne wanda idan an yi bacci sai a tashi. To idan ka yi tarawih, to kana da dama, duk da cewa ka yi shafa'i da wutiri, to kuma kana so ka tashi cikin dare, to za ka iya tashi cikin daren nan sai ka yi ta yin nafilolinka. Abinda ba za ka yi ba shine ka yi wutiri. Faqra'u ma tayassara min alquran. Allah ya ce ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga alqur'ani. Saboda haka ma'ana sallan ku yi ma wace abin nan ba dole ba ne. Abin da za ku iya yi shi za ku yi. Kana maganar tahajjud ba tarawih ba. Tahajjud ai a gida ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai bai fita cikin dare ya tara mutane a bayan shi da sunan sallan tahajjud ba. Abin da annabi ya yi shine ya shigo cikin masallaci. Ka samu wannan hadisin nan wato Bukhari, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shigo cikin masallaci cikin wani dare daga ko cikin wata dare daga dare Ramadan. Da ya shigo sai mutane suka yi noticing cewa annabi na cikin masallaci, sai suka je suka bi sallah. Washe gari kuma sai suna ta taɗi tsakanin su cewa ai annabi cikin dare ya fito. To da daren yayi kuma annabi ya ƙara fitowa, sai mutane suka ƙara yawa sai suka shigo. To rana na uku ma mutane suka cika masallaci. Na huɗu suka ciko suka yi maƙil cikin masallaci, sai annabi ya ƙi fita. Sai sallan asuba sai ya fito, sai ya ce to da su, ai na san jiya kun fito kuna jira na in fito mu yi sallah, amma da gangan ne ban fito ba, na sani ban fito ba. Ya ce ina jin tsoron kada Allah ya wajabta muku sallan nan, wato in kuna bi na, in Allah ya ɗaura muku kuma ba za ku iya ba. Saboda haka nan sai annabi ya koma yana sallah shi kaɗai da sauran sahabbai, kowa yana yi a gidan shi. Haka abin ya ci gaba har ƙarshen rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin sayyidina Abubakar ma haka ne, lokacin farkon khalifancin Sayyidina Umar haka. To daga baya Umar ya fita wata rana da shi da Abdurrahman al-Qari, ya ce ya raka shi haka cikin gari, suna yawo cikin dare, cikin dare, wato cikin dare cikin watan Ramadan, sai ya samu mutane. Mutanen nan suna abin nan, suna sallah, wannan wani group suna sallah a nan ba su kai 10 ba, wasu group suna sallah a can, wannan ma yana sallan shi kaɗai. Sai ya ga dacewan ya haɗa su ƙarƙashin limami guda. To sai ya haɗa su ƙarƙashin Ubayyu bin Ka'ab, wato yana ɗaya daga cikin makarantar Alƙur'ani na wannan al'umma. Sai ya musulmanci. To washe gari kuma sai na Umar ya fito da Abdurrahman al-Qari har yanzu. Suna fitowa Sai ya ga mutanen yanzu kuma sun koma bayan limami ɗaya suna sallah. Sai ya ce to madalla da wannan, wato sai ya kira abin madalla da wannan bidi'a. Ma'ana bidi'a ba bidi'a ta shari'a ba, tunda annabi ya bashi lasin abinda Umar yayi sunna ne, abinda Abubakar yayi, abinda Umar yayi, abinda Uthman yayi, abinda Aliyu yayi, duk waɗannan abin da suka yi suka sunnanta addinin nan, to Allah ya yarda da shi. To amma kamar yana nufin kamar ka ce bidi'a lughatan ba ta shari'a ba, kamar ka ce ta yare, abinda ma'ana lokacin annabi ba a yi ba, lokacin Abubakar ba a yi ba, to yanzu gashi ana yi, madalla da wannan. Ma'ana mutane su tsaya bayan limami guda su yi sallah. To kaga yadda aka samo sallan tarawih kenan. To bayan an yi wannan sai Umar sai ya ce amma kuma wato da za su bari bayan sun tashi daga bacci su yi sallan nan, wato yankin dare na uku, in ka raba dare kashi ɗaya biyu, na uku su tashi sanda Allah ke saukowa sama ta ɗaya yana cewa ke neman biyan bukata, Allah yana karɓan addu'an bayi, to su yi wannan sallan a wannan lokacin kuma ya fi. Ka gane? So da za ka matsa da sallan cikin dare ka tashi ka yi sallan ya fi. To wannan an yi ba a yi ba kenan. Bai dacewa mutane su je su yi tsayuwan dare, tsayuwan da Allah bai wajabta musu ba. Wanda tsayuwan nan ya zama wajibi a kan shi ko ba a cikin Ramadana ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Qur'ani ya ce wa minal laili fatahajjud bihi nafilatan laka atha ayyaba athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya kai annabi, daga dare kuma ka tashi, ma'ana ka yi ta sallolin nafila, ƙari ne a kanka bisa sallolin nan guda biyar na asubahi, azuhur, la'asur, maghriba, isha. Kai kuma Allah ya ƙara maka wani kai kaɗai kenan. Mun gane? Baya kanka baya kaina, amma yana kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce nafilatan laka, ƙari ne akan ka kai ya Muhammad, dan ana tsammanin ubangijinka ya tada kai a wani matsayi na godiya ranar alkiyama. Wato Allah zai bashi wani position wanda position ɗin nan abin godiya ne ranar alkiyama. Malamai suka ce shine ceto da zai yi interceding, wato ya shiga tsakanin bayi da ubangijinmu, bayi bayan Allah da ubangijinsu, wato ya shiga tsakaninmu da ubangijinmu. To saboda haka nan kaga shi wannan wajibcin da yake kan shi, muna ganewa. To kuma kai wanda bai zama wajibi ba a kanka, tunda kai ba wajibi ba ne, sannan ka je ka yi sallan nan kuma ka zo ka rasa sallan asuba, ai an yi ba ai ba. Sallan asuba wajibi ne a kanka. Saboda haka idan sallan asuba ya wuce mutum, haɗarin fa yana da yawa. Kamar ya rasa, wato ka ce gare ya rasa iyalansa, ya rasa dukiyan shi, duk a ce ya asaran su. To amma tahajjud ana tambayan ka. To saboda haka nan Allah ba wai yawan aiki yake duba ba, a'a biyayya wa aikin. Me Allah ya ce ka yi to shi za ka yi, ba wai kaga ka wato kana ta salloli shine ka tara lada ba. A idan kai sallan magriba, kai isha'i, kai asbahi cikin daren nan, ai daidai kake da wanda ya kwana yana sallah. Duk ladan ku kamar wato ladan ka haka yake. Saboda haka ba daidai ba ne ka je dan ka yi tahajjud, ka yi sallah cikin dare kuma ka gaji, ka je ka gajiyar da kanka baka samu sallan asuba ba. Wannan ba daidai ne ba. To wannan babu kyau. Don wani yana so ya bacci, ya azumi ya gaji. Wasu ma za ka samu kuma ba musulmai ba ne, so suna da buƙatar su kwanta. Don haka shiga haƙƙinsu ba addini ba ne, ba daidai ba ne ma'ana. Saboda a lokacin annabi waɗanda ma suke masallaci suna sallah, yana hana wannan karatun, wannan ya shiga na wannan, wannan ya shiga na wannan. Sai ka yi karatun ka daidai, kuma ka guje wa riya. Dan me za ka tashi kai ta tsula karatu cikin dare a ce ka iya karatu ko me? Ka yadda mutanen da kawai ya dace mana wanda kuke sallah tare da su. Wani ya gama sallan shi ya yi tarawih ne bai tashi abin nan, ka tashi kana ta karatu ka hana mutane su kwanta su yi bacci, wannan ba daidai ba ne. Kar ka shiga haƙƙin wani, kai ka nemi ganawa kai da ubangijinka kawai. Zuwan mata sallan tahajjud cikin dare, to ai mata su yi sallah cikin gidajensu can cikin ɗakin ma yafi su yi sallah masallacin annabi. Saboda haka nan muna da labarai na abubuwan da suke faruwa. Wasu masallatan ma an kulle su saboda, I'm sorry to say, fasadi ma cikin watan Ramadan kuma goman ƙarshe. Wasu suna zuwa su yi ta hira da mazaje da sauransu. Wannan bai kamata ba. Me yasa sai ta fita? Ta yi sallah cikin gida ya fi. Saboda haka kaga akwai ɓarna wajen fitan su gaskiya.
A lokacin Aisha ta ce da Annabi, wato ya kai wannan lokacin da ya wani yanayi haka, tana cewa ai da mata ma ba za su dinga zuwa masallaci ba. Saboda haka lokacin Annabi mata suna zuwa masallaci. To amma kuma cikin dare an tashi, kaga sallan farilla ne wancan. To sallan nafila a ina aka samu kuma dole sai mata su fita cikin dare fa, sun tashi cikin bacci, ba fa tarawih ba, tsakiyar dare su fita kuma. Sannan aje ana da yawa, kowa yana ta kanshi. Wata mata tashi ta fita ba mijinta. Ai ko aikin hajji ne ba ka gani ana cewa ina muharraminta, ko a ce akwai jama'a, amintacciyar jama'a wacce za ta kula da lamarinta. Ai mace ba a sake ta haka kawai cikin dare. To ai shi yasa ake ta samun barnan nan. Allah ya sauka, a gyara gaskiya, yana da kyau a gyara.